Hadisi na 170 daidai, inda malam ke cewa: haddasani Yahaya an Malik an Ibn Shihabin an Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im. Wannan tabi'i ne, ya rasu sama da shekaru 100 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mahaifinsa sahabi ne, shine Jubair ibn Mut'im. To shine yake rawaitowa an abihi, daga babansa Jubair dan Mut'im. To shi Jubair ibn Mut'im sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ya mutu a cikin, na ganin ko khalifancin Usman bin Affan ko kuma ƙasa da haka. To shi Jubair ibn Mut'im, za mu yi bayani a kansa nan gaba, amma dai ana kallon lokacin fatahu Makka ya musulunta. To kun ga musuluntarsa daga baya baya ne, shekara ta 8 bayan hijira. To amma kuma wannan labarin da yake bayarwa wani labari ne da ya faru a shekara ta 2 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato yana ba mu labari ne wani abu da ya faru bayan, wato kafin da ya musulunta. An gani wannan abin da ya faru ne kafin ya musulunta. To a lokacin shi ba musulmi ba ne. Bari dai mu karanto muku hadisin. Yake ci annahu qala, ke cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qara'a bitur, yana karanta suratul Tur fil magriba, a sallar magariba, in ji shi Jubair ibn Mut'im. To amma wannan abin ya faru ne bayan yaƙin Badar. To shi kuma Jubair ibn Mut'im ya zo garin Madina ne a dan ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam maganganu akan wa kamammun yaƙi da musulmai suka kama na kafare a lokacin da aka yaƙin Badar. To ya je gurin don ya san yadda za a yi a sake su ko kuma a bashi fansa, ya fanshe su kenan ko. To wannan shine abin da ya kawo shi. Tana a wannan gabar shi ba musulmi ba ne. To kuma da ya zo sai ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karatu na magariba, ana sallar magariba. A wasu ruwayar ba a cikin masallaci yake ba, duk za mu zo da wayannan abubuwan. Ya ce yana wajen masallaci ne. A wata ruwayar kuma ya ce wallahi ya je yana karanta inna azaba rabbika lame la shadidu lawaƙi, ita take cikin suratul me Dur. Shi wallahi ita ya je yana karanta sallallahu alaihi wasallam. Ya ce tun daga nan sai ya tsinke fara ɗan jin karsashi na imani, kuma ya ce zuciyarsa sai ta ƙare da yake jin waɗannan karatuttukan da manzala ke karanta a cikin suratul Tur. To a wannan gaban ne to shi Jubair ibn Mut'im ya koma, amma dai bai musulunta ba sai da aka yi fatahu mai Maka kusan shekara 6 bayan wannan qadiyya din. Amma duk da haka za mu karɓa kuma ba mu da ja, domin duk mutumin da yake kafin ya musulunta sai ya halarci wani abu, to kuma bayan ya musulunta sai ya rihi kayan to mana abin, to ana amfani da wannan ruwayar tashi. Kamar da a ce mutum fasiki ne, to kuma ya ga wasu abubuwa lokacin da yake fasikanci, amma daga baya sai ya zama mutumin kirki, to kuma sai ya zo yana ruwaya na abin da ya faru lokacin da yake fasikanci, duk waɗannan ruwaya ana karɓa. Dan shi ba a yanzu ai ba makaryaci ba ne, ba zai faɗa maka abin da bai da tabbas a kansa ba. To haka shi ma Jubair ibn Mut'im ba shi kaɗai ba. Idan kun duba Abu Sufyan, ai ya ba mu labari na abin da ya same shi a lokacin da ya je suka haɗu da Hirƙal. Kaga a lokacin ai shi Abu Sufyan bai musulunta ba, amma bayan ya musulunta kuma sai yake ba da labari abin da ya faru, kuma duk abin da ya faɗa mun gaskata shi, saboda shi ma Abu Sufyan ɗin ya rasu ya musulunta a shi ma fatahu mai Makka, inda Abbas ibn Abdul Muttalib ya masa nuni akan ya zo ya musulunta, kuma aka samu nasara ya musulunta, kuma aka mutunta shi. To amma ya ba mu labari cewar lokacin da yana ba musulmi ba, lokacin kafiri ma yake, to shi.
Kuma ya tafi har ƙasashen Sham. To shi kuma Hirkal ya zo Sham. To da ya zo, to kuma sai ya zan cewa abin ya zo daidai da gabar da manzon Allah sallallahu alaihi ya turo wasu mutane biyu 'yan saƙo wanda suka zo wa da Hirkal da saƙo irin na musulunci. To a wannan gaba, to shi Hirkal sai yake duba-duba, sai yake ci, to tun daga saƙo ya isa gare shi, to bari ya duba ya ce waye ya fi kusancin nasaba da wannan mutum a cikin Laraba. To kuma shi kuma Abu Sufyan na gurin, to sai ce gashi shi ne. Da haka sai ya tuturo mutane zo, kuma shi ne sarkin Maka. To waɗannan mutanen su kuma wato musulmai ne waɗanda manzan Allah ya turo su 'yan saƙo. Sai manzan Allah, sai shi wannan Hirkala yake cewa da shi Abu Sufyan da ce, to zan yi maka wasu tambayoyi akan manzan Allah, ka bani ansa. To amma abin da ya faru shine sai ya ce to shi Hirkal ya zo gabansa, wayancan mutanen su kuma su koma bayan shi, wato Abu Sufyan ya zo gaban Hirkal, to su kuma wayancan mutanen sai su koma bayan Hirkal. Eh, su 'yan saƙon ba shi su koma bayan Hirkal, sai su koma bayan shi Abu Sufyan kai, ba Hirkal ba. Eh, domin ka san in kana kallon sarki wani lokacin baka iya abin nan. Sai ce shi, sai shi Hirkal yake ce da 'yan saƙo, yake cewa idan zan ma tambayoyi, idan ya mun yayi ƙarya, ku faɗa mu. To ai shine shi Abu Sufyan yake cewa wallahi lolal haya, da ba don kunya ba, min ayi usiru alayyal kadhib, a ce an gada min wata ƙarya a rayuwa, la kazabtu anu, da na yawa manzon Allah ƙarya a wannan rana. To amma kunya nake ji a ce na yi magana kuma a fili na ya tona a ce shi ni maƙaryaci. Ba ana nufin wai su kafiran ba sa ƙarya ba, a'a, suna yi. To amma dai sukan yi ƙoƙari kada a gane sun yi ƙarya. An gane? To shi ma abin da yake tunani kenan, da yana da damar da zai yi ƙaryar ba za a gane ba da yayi. To amma in har yayi ƙarya aka ce yayi ƙarya, to yana kallon shi kuma komai nashi ya ƙare, a ce shi yayi ƙarya. To amma ba ana nufin wai shi kafiri ba a ƙarya ba. Ko Umayya ibn Abi Salt, ai kunya ce ta hana ya musulunci, domin shi ya fito ya faɗa mutane cewar shi ne annabin ƙarshe. Haka ya fito ya gaya jama'a ce shi ne annabin ƙarshe. To kuma lokacin da manzala sama ya fito aka aiko shi matsayin annabi, da ya kalli manzala sai ya tabbatar manzala shi ne annabin ƙarshe. To kuma sai yake ganin ya dawo ya gaya mutane cewar yanzu shi ba fa shi ne annabin ƙarshen ba, kuma sai yake kallon gaskiya zai ji kunya, kuma za a fahimci ya yi ƙarya. To akan wannan ya yadda ya zama mutu a kafin. To cikin waƙoƙinsa za ka zo ka tara akwai maganganu na alheri wanda manzan Allah sama da kansa yake cewa kai wa kada Umayya ibn Abi Salta ay yuslima, Umayya dan Abi Salta ya so ya musulunta. To na kawo muku wannan dogon labari ne don ku fahimci duk waɗannan labarai ne da Hirkal, wato da shi Abu Sufyan kai ya fuskanta lokacin da yake kafiri, amma sai zo yake ba da labari lokacin da yake musulunci. To haka shi ma wannan bayani na Jubair ibn Mut'im, wannan ƙabiyar ta faru bai musulunta ba, to kuma sai yake ba mu labari bayan ya ne ya musulunta kuma yana sahabi. A wancan lokacin ba sahabin manzon Allah ba, ina fata an fahimta. To shi ma ana karɓa. To haka ma inda sahabi zai ba da labarin wani abu da ya faru a lokacin da baya nan, da bai ma zo garin Madina ba. Mun samu maganganu na Abu Huraira, ya ba mu hadisai, wasu bayanai waɗanda suka faru kafin ma ya zo garin Madina. To amma mun tabbatar wani ne zai ba shi labari kuma cikin sahabbai. To kuma sahabbai dukkanin adalai ne, ba ma tuhumar ɗaya daga me cikinsu, domin na faɗa musu lokacin akwai ɗabi'u mai kyau, ba irin yanzu ba. Irin yanzu ne ba a jin kunyan yin ƙarya. An gane? Za ka zo ka ce mutum karen ya ce wallahi tallahi da gaske nake. To kaga yanzu ba ma, amma da ba ma yi wannan rantsuwar. Wani ke gaya min ko da irin ka ɗauko 'yan sadan Zariya ɗin, in ka ce ya rantse zai ce da kai gaskiya, domin shi ma yana tsoron ya rantse akan ƙarya. To amma sai ka ga musulmi shi kuma ya buɗe baki na cewa wallahi tallahi billahi allazi haka ne, kuma sai ya ɗauka Allah zai ƙyale shi. To daga shi yake cewar wallahi na ji manzala ƙari abin tsur Yana karanta suratul Tur fil magriba, a sallar magariba ya je yana karanta ta. Ai tana da ɗan tsawo ko? Dan tana daga cikin kisarin mufassal wa wa'anda wato yake karanta ta, ita suratul Tur a sallah ta magariba manzo Allah ya karanta ta. Wa hadathni an Maliku an Ibn Shihab an Abdullahi ibn an Ubaydillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud an Abdullahi ibn Abbas. Wannan ai kun san shi ai ko? Yawa, Ibn Abbas kowa ya san shi. Anna Ummul Fadl, yace maman Falalu bintul Harith ir Harith, ita ce mahaifiyarsa. Yana bayani akan mahaifiyarsa, ita ce Ummul Fadl ɗin bintu Haris. Ita muke kira Lubabatu bintu Haris. Ita 'yar uwar Maimuna ce bintu Haris, matar manzon Allah. Kuma ita ce 'yar uwar Lubabatu bintu Haris, mahaifiyar Khalid ibn Walid. Wayannan ita wannan Ummul Fadl ɗin ta haife su, su biyar ne ta haifa, har da Fadalin yana ciki. Za ku ji hadisinsa a lokacin da aka yi hajjatul wada'i, shi wannan Fadl ibn Abbas ɗin. Ina fata an fahimta. To wayannan su ne daga baya, danginsu ne daga baya suka koma suka yi mulki bayan karewar mulkin Banu Umayya. Sai kasance farkon wanda ya mulki a cikinsu muna kiransa da suna Aliyu Safahi. Daga nan ne da ya sauka sai ba su Abu Ja'far Abi Al-Mansur, sai aka ci gaba har kan su Mu'tadid, a kan su Haruna Rashid, har inda shi mulkin nasu ya zo ya kubci. Amma daga Banu Umayya shine dangin Mu'awiya, dangin Usman bin Affan, da suka gama mulkin su sai koma hannun jikan jikokin shi wannan Abdullahi ibn Abbas. To su ne suka yi mulki, kuma suke da'awar su ma ai mulki ne na ahlul baiti, domin su ma dangi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har ma kamar misali abinda Abu Ja'far ke faɗa, ke cewa ai to su lokacin da manzon Allah ya bar duniya, a lokacin su babansu inda ana gadon manzala, babansu zai gaji manzan Allah, domin shi ne aula rajulun mai zakar kuma musulmi. Dan manzala ba shi da wani namiji da ya bari a duniya a cikin dangi wanda ya cancanta ya gaje shi da ana gadon manzan Allah sai Abbas. To amma manzala ke cewa inna la nurasu ma tarakna sadaka, mu ba a gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne. To wannan ya fi komai mutunci. Wanda bai sani ba sai ya ganin kamar a'a, ya kamata a raba gadon manzan Allah. Ina kallon ba abin da ya fi mutunci ga manzan Allah mu ce shi duk abin da ya bari menene? Sadaka ce ga al'umma, sallallahu alaihi wasallam. Su ba a gadon su, domin su annabawa shi zaka ce su malamai su ne kawai magada annaba. Kuma su wa'annan annabawan ba wai sun bar dinare ba ne, abin da suka gadar bayan tafiyarsu shine ilimi kawai. Da duk mutum ya zama ilimi mai kirki, to kamar ya yi gadon annabi ne kawai, ma ba wani dukiya. Dukiyar ma mutum zai magana mai manzo Allah ya bari, ko shi ma dan mutane suna ɗauka manzo Allah ya bari, to ya bar mi? Babu wani abin da ya bari wanda zaka zo ka ce ga wannan dukiya ce. Idan gidansa ne da ya bari dai yana nan, shine dai wannan masallacin. In ka ji an ce rauda, rauda wadda muke a yanzu kusa ɗakin Aisha ne. Ina fata an fahimta. Daga kan ɗakin Aisha ne zuwa mimbarin manzan Allah. To kuma dama suna very close, dan gidan manzan Allah sai yana close to masallaci. Ina fata an fahimta. Shi yasa mafiya akasari sallallahu alaihi wasallama za ku tarar in yana itikafi ma na iya fito da kansa daga cikin masallaci, matarsa kuma ta wanke kanta na cikin gida, domin akwai mai kusanci sosai. To haka ake so a samu gidan liman, kamar da ka ganin gurin akwai dan ma'ana sauƙi. Ka tarar an gina masallaci, to shi ma liman sai a gina masa guri a ciki. An gane me nake nufi? Domin ɗaukar abubuwa na al'umma yana da yawa. Ana tare da ni? Yawwa. To daga Ummul Fadl, ita Ummul Fadl ta rawaito, ita ce bintul Haris, ir Haris, ta ce sami'tuhu wa huwa mene, wato sami'atu, ita Ummul Fadl ne ta ji Abdullahi bin Abbas ɗin, wa huwa ya qara'u, yana karanta wal mursalatu urfa. An gane, yana karatun wal mursalatu urfa shi Ibn Abbas ɗin. Fa qalat lahu, sai ce ka ya bunayya, kai ɗana, laqad zakartani bi qira'atika hadhihi sura, Wallahi ka tuna min da wannan sura da kake karantawa, wato innaha la akhir ma sami'tu rasulullah yaqra'u biha fil maghrib. Yace wannan wallahi shine ƙarshen abin da na ji manzo Allah na karanta shi a sallar maghrib. To sallar magriba ta ƙarshe da manzo Allah yi, wannan wal mursalati urfa yake karanta. Ina fata an fahimta. Shine take faɗawa Abdullahi ibn Abbas ɗanta yana karatun wal mursalat kenan. Kaga ta karanta wal mursalatu ne, manzo Allah ya karanta wal mursalatu ne urfa a sallah ta magariba. Za mu yi sharhi wannan, kawai karanta muke yi, kun gane? Eh, dan dai kawai muna dan yi dan bayani ne cin cin, saboda kowa ma in ya ban nan ya zama dan samu dan wani abu, dan ba maki sati na gaba ya ga mutum bai dawo ba. An gane me nake nufi? To shine wannan mursalatu urfa din haka ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta shi a sallah ta magariba. To shi wance ya ce ya karanta waɗu, shi haka ya ji manzon Allah karanta, yana ce ya qara'u bi duri da waɗu, ya ce ya ji manzon Allah karanta. To suka ce ai wannan ba'un din kawai kamar ainan ya sharabu bihami ibadullahi ne wa fajruna hami tafjira, ba ana nufin ya karanta gaba ɗaya ba ne. Suka ce kawai wani ɓangare ne na suratul Tur din ya karanta, domin da aka ce aina ya sharabu biha ibadullahi fajruna ha tafjira, kaga an ce wani korama ce wanda bayan Allah suke sha daga ciki. To aka ce ya sharabu biha, to wannan ya qara'u bi turi ko qara'a bi turi, don wasu ruwayan sun zo da madi kamar qara'a bi turi ya karanta, wasu kuma suka ce ya qara'u yana karanta kenan, ba wai so ɗaya ta ji ba kenan. Shi Jubair ibn Mut'im ne ya ji, amma ka ɗauko ka'idar ruwaya zaka ga kawai so ɗaya ne ya ji, domin kawai ya zo garin wato Madina ne saboda fansar wato wanda aka kama a yaƙi, sai ya ji manzana na wannan karatun a sallah. To wannan ke wannan zai nuna mana cewar ana iya karatu na me na wayannan surori a cikin sallah ta magariba, sai dai kawai kada kuma mutum ya ruɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai iyakance mana abin da mutum zai karanta. Kawai mafiya akasari kawai idan kai kaɗai ne ya karantar da mu da za karatu, idan kuma kai liman ne sai ka duba al'umma da suke bayan ka kawai. To wannan shine kusan formula ta gaba ɗaya. Da haka manzon Allah yakan karanta surori wani lokacin su tsawo, wani lokacin kuma ya karanta mai gajeru, dukkanin su ya juzu sun halatta. Ina fata an fahimta. Kuma dole za a karanta su a cikin sallah, duk da cewar karatun sura wasu na kallon ba wajiba ba ce, ina kallon har a malikiya haka suka tafi akai da mafiya akasarin malamai. Sai wasu ɓangare na Abu Hanifa da suke kallon Fatiha ma ba wajiba ba ce, suna kallon kawai tunda aka ce sun makara mata ya sara ma aka min alqur'ani, su suna kallon kawai duk abin da ya yassara kawai a Qur'ani mutum ya karanta, musamman idan harafan da za a karanta din sun kai harafai guda shida. An gane? In ka zo ka ce lam yalid wa lam yulad, suna kallon shi ke. Idan dai harafan sun kai guda shida, abin da ka karanta a sallah yayi, shi ma ta yassar ma ta yassar. Su suke kallon ba sai ka karatun Fatiha ba. Kuma suke kafa hujja da hadisi na musi'u salatu kawai shine kawai wanda yake ruwa ta Abu Huraira. Amma ruwa ta Rifa'a ibn Rafi, ai mun karanta ruwa da manzala yake cewa lalle lalle ya ce summa qara bi fatihatil kitab, ko cikin da ka karanta Fatiha. To wannan za mu zo shi ma bayani akan sa cewa karanta Fatiha da kuma hadisan da za mu karanta kawo su nan gaba, wanda yake nuna cewa babu wata sallah liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ga wanda bai karatun Fatiha ba. To amma karatun Fatiha a kowace raka'a ce ko kuma a'a ana nufin a sallah? To wasu na kallon sallah ce kawai, in kai so ɗaya ta ne ta yi. Kuma suna ce a kowace raka'a rukuni ne a ciki kenan, duk raka'a da ba a karanta Fatiha ba, wannan raka'a sai an sake ta, kannan ba a yi ta ba. To amma bayan Fatiha suka ce to duk abin da ya yassara ya sawwaka to za a karanta, ba ana nufin wai dole wai sai an karanta dukkanin Alkur'ani a in kuma akan Fatihar aka tsaya to shi ke. Ina fata an fahimta. Za mu yi bayani. Wa hadathani an Maluku an Abi Ubaid, shine Maula Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan. Wannan kowa ya san shi. Kun san Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan, yana daga cikin sarakuna na Banu Umayya. Daga Ubad ibn Nusayyi, daga Qais ibn Haris, daga Abi Abdullahi Sunabihi, shine Abdurrahman ibn Usaila. Kala ce qadimtul Madina, ya ce na gabato garin Madina fi khilafati Abi Bakar Siddiq, a khalifanci Abubakar Siddiq.
Fa sallaitu wara'ahul maghrib, sai na sallaci sallar magariba a bayan Abubakar. Faƙara a fin raka'atayn al-ulayni, a rako'in biyun farko ya karanta bi ummul qur'an, ya karanta Fatiha wa sura sura da kuma wata sura sura, haka yake karanta wani sura, karanta sura, amma surorin min qisar da mufassal, daga cikin qisar mufassal. Akwai maganganu kan mufassalai, wasu suka ce daga Safati ne zuwa ƙasa, an gane me nake nufi? Wasu suka ce daga Suratul Hujurati ne zuwa me ƙasa su muke kira. Wasu suka ce daga Amma ya tasa'alu ne zuwa ƙasa, an gane me nake nufi? Wasu kuma suka faɗi saɓanin haka. Da haka akwai saɓani akan wace sura ce wacce take ne wa'annan kisar mufassal mufassalan. Wasu suka ci ko daga Suratul Safata abin da yo ƙasa, wasu ce Suratul Hujurati abin da yo ƙasa, wasu ce wa'annan, wasu ma ce daga cikin Amma ya tasa'alu na abin da ya ƙasa, wasu ma su faɗi wasu maganganu saɓanin wa'annan, an gane? To sallallahu alaihi wasallam, shi wannan Abu Abdurrahman ibn Usaila ya ce wallahi na zo na ga na yi sallah a bayan Abubakar ibn Abi Quhafa, to sai na ji yana karatu a sallah ta magariba yake yi, na bin sallah bayansa, kowace rakoyin biyun farko ya karanta Fatiha da kuma sura daga cikin suran cikin kisar mufassal ne. Sun makama fi salisa, kan nan sai ya miƙe a raka'a ta uku. Fadanautu minu, muna kusanci gurinsa, ba yana nufin yana cikin sallah ya kusanto ba, ina kusa da shi. Ka gane me nake nufi? Hatta inna siyabi latakadu an tamusa siyabahu, sai da ta kasance tufafi na saura kaɗan ta taɓa tufafinsa saboda closeness ina da shi Abubakar ibn Abi Quhafa. Fa sami'tuhu, sai na ji shi qara'a bi ummul Qur'an, ya karanta Fatiha. To kenan yana karatun ana ne ana iya ji. To amma lokacin da baka kusa da shi zaka ji karatun sosai, amma in ka matso kusa zaka ji karatun da ake yi a sirri. Yace na ji shi yana karatun Fatiha. Wa bi hadhihi aya, kuma yana karanta wannan ayar, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Yace na ji Abubakar na karanta ta a raka'a ta nawa? Ta uku a sallah ta magariba. Amma shi Imam al-Baji yake cewa a wannan rabbana la tuzigh qulubana da yake karanta kawai kunutu ce ta magariba. Naka shi ta wasu Malikiya suka tafi akan ya halatta a kunutun magrib, kenan ba a cikin babi na karatu ba. Duk da cewar wato a hadisin da za mu karanta na gaba na Abdullahi bin Umaru ya nuna shi Ibn Umar, wanda za mu zo mu duba nan gaba, yana karanta Fatiha da sura a rako'o'in hudun gaba ɗaya. Eh, kai za ku gan shi a nan gaba, yana karanta Fatiha da sura a rako'o'in hudun gaba ɗaya, duk da Malikiya ba su mara masa baya ba. Amma wasu suna kallon shi Abubakar ibn Abi Quhafa wannan kawai karatu yayi, normal ne. Wasu ke kallon babu laifi. Kuna ji na? Wasu na kallon babu laifi mutum ya karanta ne wato karanta sura a sallu a raka'o'i mi biyun ƙarshe ko raka'a ɗaya ta ƙarshe, raka'o'in biyun ƙarshe na azahar, raka'o'in biyun ƙarshe na la'asar, raka'o'in biyun ƙarshe na isha'i, da kuma raka'a ɗaya ta ƙarshe tana ta magariba. Suna kallon babu laifi a karanta sura. Mun samu sahabban manzon Allah sallama da kansa suna cewa suna kirda da irin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har suna nuna cewa sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah ta azhar ya tsawaita a rakoyin biyun farko, amma a rakoyin biyun ƙarshe kuma yana zama rabin haka, wanda rabin ya nuna cewa an yi karatun Fatiha kuma an karanta ne sura. Duk da akwai maganganu ta yaya suke gane manzon Allah ya karatu kuma a sirrance, tunda ba a taɓa jiya ita da sallah ya gaya musu cewar da na karanta da na suranta nan ga abin da nake karanta ba. A cikin riwaya ta Abu Qatada ta ce ya kuke gane manzala na karatu? Ya ce bidira bi lihiyati, kawai saboda muna ganin gemun sa na dan motsa sai mu gane karatu yake yi. Amma mun samu hadisi da ya nuna mana cewa suka cewa kana yusmu al ayatu wal ayatayn ahyana, suka dan ji ya dan ji yadda su aya ɗaya ko aya biyu suna ji. Ina fata an fahimta. To amma kaga issue din Abubakar Abdurrahman ibn Usaila da ya matso kusa har ya ji me ya yi ji karatun Fatiha, kuma ba komai ba ne, ka ji an yi sujada ba adiya ko kabaliya. Kuma lokacin Abubakar ibn Abi Quhafa duk wanda suke bayan sa mafiya akasari su waye? Sabon manzon Allah ne. Haka.
Wannan sallah ce da sahabban manzon Allah suka yi ta. Za mu zo mu sharhi a kanta. An gane? Mu ji shin halaccin wannan ya halatta ko kuma me, wato ko bai halatta ba. To amma su Imam al-Baji suna kallon wannan rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, suna kallon ita kuma wato kawai kunuti, al-kunuti yake yi a raka'a ɗayan ƙarshe, da haka shine wancan yaji. Ina fata an fahimta. To amma dai na faɗa muku abin da ya fito ƙarara, kawai karatun ƙur'anin sai wannan babu laifi a ciki, kuma sun ji babu sahabin da ya ce da shi abin da kai laifi.
Tun wani tawili.
Eh, wa haddathni an Maliku an Nafi'u anna Abdullahi bin Umar kana idza salla wahada. Abdullahi dan Umar idan shi kadai zai yi sallah ba da wasu ba, ya karo fil arba'a jami'a, duk rakoyin hudun gaba ɗaya ta azhar ko la'asar ko kuma isha'i, fi kulli raka'atin, kowace raka'a sai ya karanta bi ummul qur'an da Fatiha wa suratu min alquran, da wata sura ta Qur'ani kaf. Kuna jin bayani na? Eh, wa kana ya kasance ya qara'u a hayanan, wani lokacin yana karanta bi surataini, yana karanta sura biyu, wa salasa, an gane, ko kuma sura uku, fi raka'atil wahida, a raka'a ɗaya, min salatul farida, ta sallar farilla. Mu ma lokacin muna yi, kaga mutum ya karanta qul a'udhu bin nasi, qul a'udhu bil falaq da kuma qul huwallahu ahad, mutum ya hada, ko kuma aya tattaro surori ya karanta. To Abdullahi bin Umar yana yi shi. To amma wayannan abubuwan da ake ce Ibn Umar na yi, wani abu ne wanda yana yi in zai yi sallah shi kadai, amma ba in zai ja mutane ne sallah ba. Abin da yake mutawatir daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sallallahu alaihi wasallama yana karanta Fatiha da sura a rako'in bin farko, kan na rako'in bin ƙarshe kuma ya karanta mai Fatiha kawai. To wannan Fatiha da yake karantawa a sirrance ne, kuma ya faɗa sahabbansa da bakinsa cewa Fatiha ake karantawa. To wannan shine abin da za mu je mu nemo, kuma ku je ku binciko. Manzala ya taɓa buɗe baki ce da sahabbansa, ni fa Fatiha kawai nake karanta, ko kuma a'a ji suka yi yana karanta? In kuma ji suka yi, ya nuna ki wannan babu laifi ka yi karatu lokacin da kake karatun Fatiha ta ɗaukoyin bin ƙarshe ka bayyana karatunka. An gane me nake nufi? Idan ji suka yi ko kuma aya na je da su aya ne, ya suka sani yana idar da sallar ne ce ya karanta Fatiha? To ya aka yi su sahabbai suka gane manzala na karanta Fatiha ko shi ya faɗa musu? Hasalan babu ja akan cewa ita Fatiha aka karanta ta a sallah, sallar ta yi, ba sai an karanta ne surori ba. Amma idan zaka ja mutane limanci kuma za ka yi sassauci. Duk waɗannan wato abubuwan da manzala yake karantawa, bai ce mutane in za su yi limanci su yi kara sallah su yi karatu irin nashi ba, manzala bai faɗa haka ba. To wannan ya kamata mutane su ɗauke shi abin nan. Wato duk mutumin da zai yi limanci, manzala ya dai masa nasiha cewar ya je ya koyi da mafi raunin mutanen da ya samu. Kuma yake cewa kai in za ka yi sallah, in kai kaɗai ne ka tsawaita yadda ka so, amma kana cikin mutane ka yi takfifi, ka musu mai sassauci. A wata ruwa yake cewa waqata bi adhafihim, ka yi koyi da mafi raunin mutanen, ka yi sallah irin tashi. An gane? Ya kai sallah irin tashi, kakka zama bugun sunna wanda aka baka tarar mutum ba ruwan shi kawai. Kawai Allah Allah ne ya ce ai manzana na karanta kisari, yana karanta mufassalai, kawai ka zo ka dinka fikan mutane kawai ka a sai ka duba wace irin al'umma ce, ya ƙarfin su yake. Idan manzala ya karanta wadur a cikin sallah ta me ta magariba, kada ka manta suwa suke bayan manzon Allah, sahabbai ne ba ka kuma suwa suke bayan ka.
Wannan gaskiya ne.
Eh, dole mutum ya rinka wa'annan shine fiqhu, ka wa yake bayan ka kai. An gane wace zamani kake kuma yanayi ya yanayin aikin su yayin nan naka. To abinda manzala yake faɗa shine a yi wa mutane ne sassauci, kai matsayinka na liman. Shi yasa wani da ya zo ya ce ya Rasulullahi ij'alni imama qaumi, ya ce ka sanya in zama ni ne limamin mutane na. Ya ce to shi kenan anta imamuhum. Amma kalma ɗaya ya faɗa masa ko ta biyu, ɗaya da guda biyu. Ta farko ya ce waqata bi azafi, ka je ka duba mafi raunin su irin sallarsa za ka yi.
Ka duba mafi rauninsa sai ka irin sallah irin tashi. Kai Mu'azu, a turi da an takuna fattanan ya Mu'az. Mu'az, kana so ka zan fitinanne ne? Wani ya kawo ƙara gurin manzala ke cewa wallahi ya Rasulullah, wani fa na tsawaita mana sallah, wani lokacin mu fa muna rasa sallah saboda shi, dan ba a so a zo a yi sallah. Sallah ce. Akwai wani liman wallahi da ya zo ya tsawaita mutane sallah a nan gwam, ya tsawaita, ya tsawaita, kuma da ya gama tsawaita an gaji ko sai fara alƙunuti, har ya gama kunutun ba wanda ya ce amin. An gane me nake nufi? Babu, saboda kowa kawai ya riga ya shaƙa. To kuma duk da haka ya kasa ganewa. To shi abin da ake buƙata a liman shine kai ka rinka duba. Shi liman kawai ba kawai zaka fuskanci sallar ka bari shine yasa kai liman ne kawai, kai shugaba ne. Dole kana sallah kana la'akari da mutane. Shi yasa sallah kuma yana cikin sallah ya ji kukan yaro, ya ce wallahi ya so ya tsawaita sallar, sai ya dan yi me ya sassauta ta. Ya ce saboda yana tunanin mahaifiyar yaron tana tare da su a masallaci, shi ne ce bari ya sassauta ta inda ana ita da sallar ita ta yi maza maza ta je ta mai ta yi attending to ɗanta da yake gida. To a matsayin ka na liman kana sallah kana la'akari da wa? Da al'ummar da suke bayan ka. In ana zafi ka fahimci ana zafi, in an fara ruwa ka fahimci ana ruwa. An gane me nake nufi? Wa da ka ji alama iska tana kaɗa ana iska, kuma fa maki akwai mutane mai a waje, wani ruwa ya da ke ya fara rashin lafiya ke. To wayannan abubuwan duk a matsayin ka na liman dole ka rinka lura, kana gane ka ya kamata in yi kaza. Shine limancin ai, shi shugabanci. To amma idan ka shiga cikin ɗaki za ka yi sallah, wannan kuma ba shugabanci ba ne, wannan kuma matsalar ka ce da kai da ubangijinka kare. Taman kana mutane limanci, matsalar ka ce da mutane, kuma matsalar ka ce da ubangijinka. Dole sai ka yi balansin wa'annan abubuwa. An fahimta? Yawwa. Wa ya ƙaru fi raka'ataini min al-maghrib kadhalika. A rako'o'in bin magariba ma yana karanta irin wannan bi ummul qur'an, da wato Fatiha da kuma sura. Shi Abdullahi bin Umar kenan. Abdullahi bin Umar dai mun samu in zai wa kansa sallah dukkan rako'o'in guda huɗu na karanta Fatiha da sura ne a ciki. Amma ba shi kaɗai ba ne yake wannan fi'ilin, wurin sahabbai suna da yawa. An gane mai nake? Ba shi kaɗai ba ne yake yi, ba shi kaɗai ba ne yake wannan fi'ilin. Za mu zo ta inda wasu ma sun ɗago daga ruku'u ma suna karatun Ƙur'ani, kamar za a yi sallah ta me, ta kusufi na rana. To shi ma ya halatta ka karanta Ƙur'ani a wannan lokacin, dan manzala sai ma guri biyu ko ya ware ya ce ba a karatun Ƙur'ani a sallah. Amma ka ce wannan guri biyu in ka karanta Ƙur'ani ba haramun ba ne. Ya ce an hane ni in karanta Alƙur'ani raki'an aw me aw sajida. Wannan hani ba za a karanta Ƙur'ani cikin sujada ba, ba za a karanta Ƙur'ani cikin me ruku'u ba. Ya ce amma ruku fa azimu fihi rabb, lokacin ruku'u ku girmama ubangiji a ciki. Wa amma sujud, ya ce fajtahidu fi du'a, idan sujada ce kuma ku ta ƙoƙarin yin addu'a, ku yi ƙoƙari ku jure ku yi addu'a, fa qumna ayyustajaba lakum. Wani lokaci ne da wato ka fi kusanci da an sa maka addu'a ka lokacin sujada ana an sa mutane addu'a, idan fa mutum ya gane. Wa haddathani an Maliku an Yahaya ibn Sa'id an Adi ibn Thabit al-Ansari an mai Barra ibn Azib. Duk waɗannan hadisan na mutanen Madina ne. Annahu qala, yake cewa sallaitu ma'a rasulullah al-isha, wala na sallaci sallar isha bayan manzon Allah, faqara fiha bitin wa zaitun, sai ya karanta wa tini ne wa zaitun. Kaga ba ta da tsawo, kuma shi manzon Allah ya samu ya karanta wannan. Ba ita kenan ba, za mu ji sauran waɗanda za mu ji. To amma a nan guri a sallah ta isha gashi ya karanta wa tini wa zaitun, duk da mun samu wasu ruwa yana karanta surorin da suka fi haka tsawo. A magariba ma mun samu an ce ya karanta surata Ali Imran a magariba gaba ke. An gane me nake nufi? Duk waɗannan ya dullu Allah jawazi dai nuna maka ya halatta. An gane, za ka iya karanta Bakara amma ba a Najeriya ba. An gane me nake nufi? Wannan gane eh. Sallar farilla a Najeriya kaga ai ka karanta Bakara ba za ka yi mamaki ba sai lokacin da ka yi sallama, lokacin za ka gane a shefa kai kaɗai kake sallaka.
Babu wanda yake binka, saboda mutane ba su da ƙarfin da za su iya jure wani. Ba ma mu da lafiya ma. Mutane ne da suke da lafiya, ba mu da lafiya ba da mu iya riƙe wani. Gaskiya ba mu da wannan lafiya. An gane? To Allah Ubangiji mana jagoranci. A nan za mu dakata. In akwai 'yan tambayoyi sai a yi. Muna da minti 15 ko na tambaya.
Kamar Abdullahi bin Umar da yake karanta kowace raka'a Fatiha da sura, a sallar farilla yake ko kuwa?
A sallar farilla yake yi, amma in zai yi sallah ne shi kaɗai, ba in zai ja mutane ne limanci ba. A ba a limanci yake yi. Kun san mun faɗa muku wannan, mun karanta ne. Yanzu mun zo sati mai zuwa sai mu fara ne sharhi na wa'annan hadisan, mu duba mazajen hadisan, mu duba ingancinsu, kam na mu duba maganganun malamai da kuma yadda za mu yi aiki da su. An gane? Wa alaikum salam. A sujjada karatun Qur'ani ne. Wato manzo Allah ya haramta yin karatun Qur'ani a cikin sujjada ko kuma ruku'i. Zaka ba za ka ɗauko wata ayar Qur'ani ba, ko da ta addu'a ce kai. Gani? Ba za ka yi, sai ka yi haƙuri. In za ka yi addu'a sai ka ɗauko wasu addu'o'i sai ka yi, amma ba wai za ka yi addu'a da irin ayoyi na Alƙur'ani ba.
Tambaya da ya ƙara.
Na.
Menene ingancin bayan sallar asuba mutum ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta ko ko ya yi azkar shi ne?
Ko ya me?
Azkar.
Duk wanda mutum ya yi akwai lada a cikinsa, domin shi kanshi Ƙur'ani ma zikiri ne. An gane? Ya kamata ma da shi karatun Ƙur'ani zikiri ne. Kan nan shi ma sauran azkar da mutum zai shi ma dukkaninsu suna daga cikin zikiri, dukkaninsu zikiri ne. Ita kanta sallah ma mece ce? Zikiri ne. Da haka mutum ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta, wannan abu ne mai kyau. Ya yi sauran azkar ɗinsa, ya rinka tasbihi, yana tahmidi, yana tahalili, yana wasu abubuwa waɗanda manzon Allah sama ya faɗa masa. Ba wai ya ƙirƙiri nashi ba. A dole zo ka faɗa abubuwan da manzon Allah ya faɗa maka sai ka rinka yi. Wannan duk ya halatta, duk wanda mutum ya yi zai samu lada. Amma ku gane, babu zikirin da ya kai karatun Ƙur'ani, babu shi. Da haka duk wasu tasbihan da za ka yi a duniya bai kai karatun Ƙur'ani ne lada ba. Babu shi, babu shi, kowanne ne bai kai Ƙur'ani lada ba. Kowane lokaci, babu lokacin da aka haramta mutum karatun Ƙur'ani, sai dai akwai guraren da aka haramta ma yin karatun Alƙur'ani, kamar lokacin sujada da kuma lokacin ruku'u. Amma ba lokacin da aka haramta maka yin ne karatun Alƙur'ani. Za ka iya da dare, za ka iya da safe, za ka iya da yamma, za ka iya yi ko lokacin da rana take fitowa. Abin da aka haramta mutum ya yi lokacin fitowar rana da lokacin da take kan zahira da kuma lokacin da take faɗuwa shine sallah. Wasu ma hadisa aka ce la ta taharrau dulu a shamsu wala guruba, abin da ake nema kar ka kirdaji lokacin ne kai. To amma idan za ka yi wato karatun Qur'ani wannan lokacin, babu laifi, sai ka karatun Qur'ani kada lokacin ne ka yi, duk wannan ba laifi ba ne, amma ba za ka yi sallah ba. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. So malam, anan mutum zai iya karanta Alƙur'ani alhalin yana mai janaba, ya karanta haka yana da janaba?
Babu laifi mana. Wa ya haramta mutum ya karanta Qur'ani yana janaba? Hadisan da suka zo na haramta mai janaba karatun Qur'ani duk ba su inganta ba. Sai dai akwai magana da take bani sha'awa, magana Ibnu Taymiyya a cikin Ikhtiyaratul Ilmiya ɗinsa. Yake faɗa, yake cewa yana kallon janaba wata aba ce da za a iya kau da ita akan zaɓi, wanda kuma ta saba haila, wanda ita kuma ba a iya kau da ita akan zaɓi. Domin idan kana da janaba kawai za ka iya zuwa ka je kai wanka. Kuma mun samu manzon Allah sallallahu alaihi yana kyamatar ambatan sunan Allah sai yana da tsarki, amma ba ya ce da kai haramun ba ne. To shi sa wani mutum ya masa sallama bai ansa ba sai da ya je ya tsarke, ce inni karitu an azkura Allah illa mi ala duhur. To duk da kaga ai kuma Abu Huraira ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya da suka yi ido huɗu da manzala, sai Abu Huraira ya gudu. To daga baya sai suka haɗu, kamar yadda Bukhari ya rawaito. Ya ce, "Abu Huraira, me yasa ka gudu daga gani?" Sai ya ce, "Wallahi janaba gare ni."
Sai nake jin tsoron kada in yi musafaha da kai na mai janaba. Sai ce kai ka bari da Allah, ai mumuni baya najasa. Kawai za mu gaisa mu gaisa. To hadisan da suke cewa la ya hajibuhu an qira'atil qur'ani shi'an illa al junub ko kuma illa janaba. To wannan hadisan duk ba su inganta ba. Akwai kuma inni la uhillu masjid li ha'idun wala junubun, duk ba su inganta ba. Babu wani hadisi wanda ya haramta mai janaba karatun Qur'ani ko shiga masallaci da ya inganta. Amma Ibnu Taymiyya yana cewa wato tunda kana iya kawo da najasar azabinka, to yana kallon makaruhi ne kana da janaba ka ce za ka yi karatun Qur'ani, don za ka iya zuwa ka je ka yi wankan ai. To amma ita kuma mai haila fa ba ta da zaɓi har sai lokacin ya tafi kafin ta tsarki. Wallahu a'lam.
Malam, tambaya ta biyu a cikin karatu hadisi na kusa da na ƙarshe, inda yake cewa wa kana ya qara'u ahyanan bi suratin wa thalathati
A cikin raka'a ɗaya.
Wal wahidati min salatil farida. So a nan ma in shi kadai ne ko da?
Duk yana bayani akan shi kaɗai ne shi Ibn Umar, amma ba ana nufin wai ba za ka iya kana cikin mutane ba. Ai mun samu wanda yake karatun Qur'ani in ya gama kuma ya haɗa ta da qul huwallahu mai ahad, kuma a sallah ta farilla. Kuma manzon Allah kuma aka tambaye shi ce bai laifin komai ba, ya ce ma Allah na san saboda yana son wannan farar, kuma hadisi ne ingantacce. To kaga babu laifi yawa, amma dai shi Ibn Umar yana haka ne in shi kadai ne. Wa alaikum assalam.
Idan na fahimce ka yanzu, kamar dai duk rabon nan ma mutum idan ya mutum ko su da bayi ɗaya su da ba wata.
In dai rabbana ta Qur'ani ne, ba za ka yi ta ba.
Kamar salatin Annabi?
Za ka iya yi.
Lagarta.
Na'am.
A makabarta da aka rufe mamaci, to in za a rufe shi, za ka ga kamar an tambayi, an kira makusantan mamaci cewa wurin saka shi da kuma wurin tura ƙasa su fara saka. Wannan yana da wani shari'a, bakin na shari'a ne ko kuma?
To ban san ainihin maganar ba yadda kake so ka fito da ita, amma dai daga lokacin da mutum ya mutu aka kai shi makabarta, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan dan tura ƙasa sau uku a matsayinsa na shugaba. To wannan bai da alaƙa da waye waye danginsa da sauransu, babu inda aka keɓance dangi da sanya mamaci cikin wato makabarta, to cikin kabari. Ina kallon akan wacce take mace ce kawai, domin idan ya zama jana'iza ce ta mace, to jikinta yana nan a matsayinsa na me, na al'aura, ko da ta mutu ɗin. To kaga ba wanda zai taɓa ta sai wanda yake shi kuma ya halatta tana raye ya taɓa ta, domin shi ɗan ɗan iska ne, ba abin da ba zai iya shirya ɗan adam ba. To kuma na biyu, sallallahu alaihi wasallam yana kira nake cewa wanda zai sanya ta cikin wannan ramin na ciki ɗin, yar cikin, ya ce to mallam yuqarif ahlahu al-laila, shine mutumin da bai sadu da iyalinsa da daren ba, in dai mace ce. Kenan za a duba waye bai sadu da iyalinsa da dare ba. An gane me nake nufi? Wanda duk bai sadu da iyalinsa da dare, in dai ka sadu da iyalanka to ka haƙuri, amma da bai sadu da iyalinsa ba cikin danginta, to shi zai ɗauke ta ya sanya ta a cikin makabarta da in ji manzon Allah a cikin wannan ramin. To amma wajen zuba ƙasa, duk wanda zai zuba ƙasa ya zuba ƙasa. Wannan ba a wani ware ba sai wani sai wani. Shi dai sallallahu alaihi wasallam yana dan watsawa kamar so uku a matsayinsa na shugaba. Kaga kamar foundation me layin ne na sauransa, sallallahu alaihi wasallam sai ya ba sauran sai su watsa. Wannan dai shi.
Wasu mata ya halatta su yi ziyara makabarta, ba wai su kai mamaci ziyara?
Eh, to hadisi da muka karanta na Umma Atiya take cewa nuhina an ziyaratul qubur amma walam yu'zam alaina. An hade mu ziyarar makabarta, ya ce amma ba haramta mana shi akai ba. To shine kenan ita mace tana ziyarar makabarta, amma ba akan ana kwaɗaitar da ita ta yi ba. Idan ta yi ba ta yi haramun ba, amma kuma ba a so ta yi ɗin. To shine magana ta Umma Atiya, ta ce mu an hane mu ziyarar makabarta, hana mu akai. Kenan ana ce da mace kake ci, amma bai zan haramun ba akai. To shi sa sallallahu alaihi wasallam ai ya wuce wata mata a makabartar ta biki ala sabilillah, tana ta kuka akan wani yaron ta a makabartar ya same ta, mace ce ai.
Mu mun samu Aisha ta taɓa bin manzo Allah har makabarta da daddare, bai ma san tana bin shi ba. An gane me nake nufi? To har sai da aka kai domin ta ga me ya aikata a ciki. Wa'annan kenan. Amma yi wa mamaci sallah, ana yin mamaci sallah, mata da me da maza duk suna ma sallah. Babu laifi su ma saraka zuwa makabarta, amma ba a encouraging ɗinsu su aikata haka. Eh, amma in suka yi ba su yi laifi ba, amma kuma ba wai abin da ake buƙata su aikata ba ne. Haka abin yake, wallahu a'lam.
Yau, Allah kuma malam, to kamar wajen tara ƙasa a kabarin mamaci, menene ingancin sa da
Sami?
Rage ƙasar ta zama ba ta da tudu.
Ba ta da
Ba ta tudu irin yadda ake tara ba.
Eh, to abin da yake faruwa shine dama kamar hadisi na Aliyu ibn Abi Talib, ai ya fito da maganganu sosai. Ya ce abin da manzo Allah ya gaya masa, ya ce kada ya bar wata sura sai ya goge ta, wala kabarin mushrifan, ya ce illa sawaitu, ko kuma kabarin da ya ɗaga ya tsire, ya ce sai na daidaita shi. To shi kabari ana so a ɗaga shi, amma kada ya wuce zira'i guda, kada ya wuce kamu guda. Eh, yawwa, ba a so ya tsawo.
Ba ɗani ba.
Tsaɗe, kada ya wuce abin dan ɗaga ne haka, ya zama duk wanda ya zo gurin da ya san wannan ne kabari ne, amma to kada ya zama dai an masa alama ya yawa. Kan nan ba a tajjisi, ba a sanya masa siminti, kan nan kuma ba a gine shi, wannan haramun. Babu laifi. Ibn Maz'un, Usman ibn Maz'un da ya rasu, an je kabarinsa sai aka sanya dutse, aka sanya kututturen itace don ya zama shaida. To babu laifi a sanya wata shaida da take nuna wannan kabari ne na wani, ko wajen kai ko wajen ina ne aka kafa, ba laifi ba ne. Domin shi na Ibn Mas'ud din an je sanya shaida, to babu laifi a sanya shaida a gani wannan kabarin wani ne.
Rubuta suna bai da Kamar da ake rubuta suna a
Eh? Eh, to ina kallon su ma can sun iya rubuta suna, amma ba su rubuta ba. An gane? Amma sai suka bari akan kafa wani abu. Da haka ina kallon rubuta suna ba wani abu ba ne wanda za mu kwadaitar da mutane a kai ba gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan kamar da kace manzon Allah yana tura ƙasa sau uku a kan to wasu wani malami ya ce wai kana kusa da kabari kana iya tura ƙasa sau uku. Ta farko ka ce min ha khalaqnakum, ta biyu ka ce wa fiha nu'idukum, ta uku ka ce wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Me ingancin wannan?
A'a, to ba shi ya faɗa ba, tun da ya faɗa shi ya kamata ku tambaye shi inganci. Ai ni ba ni ba. Ni da abin da na sani, manzon Allah ya tura ƙasa sau uku, amma wannan min haka laqanakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ya faɗa sau uku, ya ce kuma yana kada so ni ka tambaye ni ingancin abin da shi ya aikata. To ina kallon kuma ni ai ba a kyauta mun ba. Ina kallon shi dai da ya faɗa ɗin shi ya kamata a tambaye shi, a ce to Allah ya faɗi me ingancin wa'annan maganganu da ya faɗa. Ba maki zai ƙare mu da wani ilimi wanda ni da kai ba mu sani ba. Ka gane? To amma dai abin da muka sani, inda ake wata magana a makabarta shine lokacin sanya gawar cikin kabari. Za a ce bismillah wa ala millati rasulillah. Mafiya akasarin masu sanya gawa ba sa faɗa, kawai tura shi ake, ana toshe can ai ta musu, babu shugabanci, ba wanda yake tsaya gurin ya gaya mutane ga yanda za a yi. Eh?
Ma'anar abin
Ba ji ba.
Ma'ana.
Bismillah, da sunan Allah, wa ala millati rasulullah, kuma akan hanya ta manzan Allah, akan addini irin na manzan Allah da yake. To haka mutum zai faɗa sai a sanya shi a makabarta. Kamar wannan min haka laqanakum wa fiha nu'idukum, ban san inda aka ce ba, amma ina kallon wancan malamin yana da wani ilimi wanda zai amfane mu da shi.
Assalamu alaikum. So mana kaga yadda ake ɗauko gawar, in aka aje ta akan wannan tudun ƙasa, wannan steps da ake ajewa kafin a aje ta a sa ta a ƙarshen rami, akwai wani dalili haka ko kuma ka ɗauko ta daga cikin makara da za a lula da ita har zuwa?
Ya za a yi kuluka ta da ita? Ai ba ta shiga direct ba. Ai abin da yasa suke sanya ta a wannan step din saboda a yi gyare-gyare. Wani lokacin sai an zo an aje ta, wani lokacin sai za a sa sai a fahimci an yi kurakurai. To ina kallon wannan shine duk dalilan da suke yi. Mu ma muna da wannan step step ne saboda yawanci ba ma Lahadi ma muke yi ba, shikku muka fi yi a nan gurin. Da muna Lahadi ta ina aka wani step na biyu, a gani? To amma dai ala ayyi halin, Babu wani abu inda aka zo da shi dalili yasa za a ajiye shi a gurin, to amma dai ba wai addini ba ne, ba kuma wani ka'ida ce da manzan Allah ya ɗora ma kanta ba. Ya ce an aka ɗauko ta sai a ajiye shi a nan, daga nan a kai shi nan, a'a, ba shi ba ne. Domin shi duk wani abu da kake shi zuwa lokacin in ana wani abu haka kawai a canza. To domin in abin ya yi nisa sai ya zama mai addini wurin mutane. Kaga ai kamar ƙasar gabas ne da ƙasar yamma. Kaga su asali wanda suka yi ta kawai su sun fara ne da kyakkyawan niyya, shine wannan ƙasar ta cikin nan ta fi laushi. Zaka suna kallon in aka sanya ta daga baya to zai dandake gurin, to sai a fara sa wancan tukuna kafin a ɗora wannan. Wannan shine dalilin kawai. Domin kuma daga baya kawai da zamani ya zamani sai muka manta dalilin, sai muka ɗauka addini. Sai ka tara mutum na mutu, wannan ƙasar gabas ce ka kusata, kuma sai aka ce a wannan ma ƙasar gabas ake kai ta, wannan kuma ana kai ta mai yamma. To kaga duk waɗannan babu su, kawai mu ne muke faɗin wannan, ba komai ba ne. Za ku iya cakuɗawa, za ku iya yin saɓanin haka.
Kuma ƙasar da ake sa ta ƙarshen tana taimakawa wajen shaida kabari ya daɗe bai ɓata a gurin.
Eh, saboda wannan ƙasar ba. Da haka duk waɗannan abubuwa ne da ake yi, ba wai ana yi ba ne wai saboda wai shari'a ce ta ce ni dole ga yanda za a yi. Allah mana jagoranci. Akwai ma tambaya?
Akwai wasu za su ce ko gawa.
Kai, ku canza tambaya mana. Haba malam, ha haba, shine babban matsalar ku. Ga karatun ma da muke gaba ɗaya ma yanzu kun sauka a kansa, kuna ta mun tambaya. Ni kwamfuta ne ni?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, idan aka ce hadisi na mutanen Madina ne.
Yawa, ko kaifa, haba, ana ta gawa gawa gawa.
Malam, me ma'anar haka? Yana nufin ansar ake nufi ko ka a'a?
A'a, aka ce hadisin na mutanen Madina ne shine mafi akasarin ruwayoyin ruwat din hadisan mutanen, kamar misali mafi akasarin hadisan Maluku hadisan mutanen Madina ne.
Abinda nake nufi, ko da mutum muhajiri ne, amma in dai a Madina yake rayuwa.
Yake shi ne dai ya shiga ciki, ya shiga ciki. Eh, ba ana nufin wai na ansara ba, a'a, waɗanda suke zaune ne a Madina. Kuma za ka tara mafi akasari 'yan sahabai ne sun zauna a Madina, kuma sun karantar da taba'ai, su ma suna zaune sun zauna a garin Madina. Su ma taba'an sun karanta tabi'in tabi'ina, su ma me sun zauna a garin Madina. Sai aka rawaito da gurin, sai a ci wannan hadisan da mutanen Madina ne. Amma kaga kamar Imam Bukhari, hadisin sa na farko na mutanen Makka ya fara. A gane farkon hadisin da Bukhari ya rawaito, shi kuma hadisi ya nawa na mutanen Makka. An gane? Ba za ka zo ka tada wani gaba isnadin na mutanen Makka. To wayannan shi ake nufi, wallahu a'lam.
Har da sahabu?
Eh, in muka ce hadisan mutanen Makka, ba muna nufin shi sahabi baya ciki. Ruwat din ne da suka kai ga sahaban shi muke magana. Amma ka ɗauko shi ruwat ɗin, ai ba bai kai ga wannan ba ai. Eh, wallahu a'lam. Na'am.
Jazakallah.
To na gode. Yi tambayar kaka ka zo ka ce na ki, amma dai ku rinka ɗan kakkaucewa.
Akan kallon wasu sun ce an ɗauko gawa za a yi ka shigo da ita gefen arewa.
Shi ne dai tambayar. Kai kana jin wannan magana ai ka san ansa. Wa ya ce a shigo gefen arewa ko a shigo? Duk inda aka shigo ta yi daidai. Duk inda aka shigo daga ko ta ƙofar arewa ko ta ƙofar kudu ko ta ƙofar ƙasa ko ta sama, duk inda aka shigo da shi daidai ne. Ba wai sai a ce sai an shigo da shi ta ɓangaren arewa ko an a'a, duk inda aka shigo da shi daidai ne. An gane? In wannan kada ku eh.
Wala wajen shigo wajen ajiye da kuma sun kawo a cikin.
Har yanzu dai?
Za a ce bismillah, ya ce la ilaha illallah, ana ta yi abin da.
A to ba gashi inda aka faɗa ba, ni dai ba na faɗa muku iya abin da aka ce a faɗa ba. Iya wanda manzon Allah ya faɗa shi na faɗa muku. To duk kuma mutumin da ya faɗi wani abu saɓanin wannan kuma, ba zan ce bai da lada ba, amma wala Allah akwai waɗanda za su ba shi lada.
Akwai masu ba da lada da bai.
Yi to ban sani ba dai, ni da na san dai in dai addinin musulunci, to wanda yake ba da lada shine Allah, wanda kuma yake faɗin abin da ake ba da lada a kansa shine manzon Allah. To kuma sai ka zo da wani abu daban, kaga ai bana kushe ka, dan ba maki akwai waɗanda za su ne baka lada wanda ni da kai ba mu san su.
Na'am.
Mun gane?
Daga kanka za mu yi addu'a.
Malam, menene halaccin bin limamin da yake ɓata ma'ana wajen karatun Qur'ani?
Na san da yawa, musamman masu karatun Ƙur'ani, suna da wannan matsalolin. Sai a ce wannan limamin da yake ɓata ma'ana, sai aka ce me? Sai ku gyara masa ma'anarsa, sai a ta karantar da shi har sai ya yi shi daidai. Amma yadda muke ɗaukar abin da ƙarfi da zafi ya wuce gona da iri. A lokacin sahabban manzala sallama dukkaninsu ne ba sa kurakurai? Ya gaya muku da aka zo gurin su tabai duk an gaba ba sa kurakurai. Mai ta karanta ka da wasu gashin nan su kasa faɗin wata kalma, ga tana kama da wata kalma, wasu a larabcin ma suna kurakurai. Mu ba wanda yake aibanta wani akai. An gane me nake nufi? Da haka idan liman yana karatun Qur'ani yana ɓata mana, aka gane asalin shi Qur'ani wanda ake so ya mutane limanci waye? Wanda ya fi sa karatun me? Alƙur'ani. Kan waye ya fi sa karatun Qur'ani? Wanda me ake yi da karatun Qur'ani a zamanin manzon Allah? Me aqra'uhum likitabillahi? Kaga inda aka faɗi ba ta ciki. Menene aqra'uhum likitabillahi?
Wanda ya fi sanin karatu Fatiha.
Sam ba ta ciki. Eh? A alamuhum me biddin wa shara'i'ahu, wanda ya fi sanin addini. A wato sai abin masu duk sun faɗa su fa abin da suke nufi da karatu a lokacin. In fa an ce ka karanta Alƙur'ani, ka san me ake nufi su? Eh, ka san ma'anoninta, ka san ilimin da ke ciki, kuma ka san aikinta. Wannan shine hadda su a wurinsu, ba irin wannan hadda da muke ba. Za ka zo ka samu mutum gashi nan ya san Ƙur'ani, ya san in ya ɗauko ta sai ya dire, ya ɗauko ne sai ya dire, amma da an samu wata bai san komai ma akan sallah ba. Da an ɗaura shi akan mizanin sallah wala bai san komai ba, da an samu problem ya faɗi. To abin da muke so mutane su sani shine shi karatun Ƙur'ani a zamanin sahabbai, to shi ta suke cewa duk mutumin da ya karanta Bakara da Al Imrana, suka ce jallame fi a ayunina, wallahi muna kallon shi kawai matsayin wani mai babban mutum. Na barin gaya maka, wa ya gaya maka sahabi ba zai iya haddace Bakara a rana ɗaya ba?
Manya.
Ka zo ka kina zo ga ka karanta musu Bakara ya sa haddace ta tas. Ba matsalar su wai haddacewar ba, shi ba wannan hadda suke ba. Mu ne daga baya muka canza me hadda. Eh, muka canza hadda, amma su haddar su shine magana Ibn Mas'ud, shi ba ma wuce ayoyi guda 10 hatta na alamu ma fi min ilmi me wal amal. Haka sahabbai suke. Haka shi karatun application ɗinsa ya yake, hukunce hukuncen da ya ɗamfara da shi, abubuwan da inda za a yi apply ɗinsa addini, sai sun san komai, kuma sun yi putting ɗinsa into me practice, sun yi kafin a wuce aya ta me 10 na gaba. Haka suke karatunsu. Kuma manzala da yake cewa aqra'uhum li kitabillah, wannan irin karatun yake nufi, ba irin wannan ba. Ba wanda ya fi mutane hadda ba. Dan kawo mutane hadda baka san sallah ba, mai akai ba ta ita gaba ɗaya Qur'anin sallah gaba ɗaya Fatiha ta yi. Wajen su Abu Hanif ma suka ce in ka karanta abu da yake harafi shida ma shikenan. Bace da ku daidai suke ba, to ina je faɗa maka yadda dai suka ɗauko abu. Allah ubangije mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.